والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijiriya, wanda ya dace da 15 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Yau da ikon Allah Ta'ala za mu tashi a farkon Suratul Rum. Kamar da muka bayani jiya, Allah madaukin sarki daga cikin manufofi da ya sa aka ce da Suratul Rum Suratul Rum, aka ambace ta da sunan Rum, shine Allah ya ba da labarin wani abu da zai faru a duniya na yaƙi da faɗa tsakanin Farisawa da Rumawa. Kafin ya faru Allah ya faɗa, Ƙur'ani ya yi bayaninsa dalla-dalla, kuma da ikon Allah abin ya faru kamar yadda Ƙur'ani ya yi bayani. Wannan ya nuna mana gaskantuwan Alƙur'ani, kuma cewa mu'jiza ce mai girman gaske, kuma lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da ya zo da shi gaskiya ne. Yadda abin ya faru shine, waɗannan ayoyi na farkon Suratul Rum sun sauka ne lokacin da wato sarkin Farisawa mai suna Sabur, Sabur Dara, ya samu nasara da galaba a ƙasar Sham, a kan ƙasar Sham da abin da yake kewaye da ita ko maƙotaka da ita na Biladul Jazira da kuma ainihin wato Rum. Akwai sarki na biyu, shine Herakl, shi kuma shine malikin Rum. Kenan muna da malik guda biyu, Maliku Faris Sabur da malikun Rum Herakl. Kenan a wannan faɗan na farko, sarkin Faris Sabur shine ya nasara, ya danne sarkin Rum Herakl, har sai da ya kore shi, ya mai da shi wani wuri da ake cewa Al-Qustantiniya, ya kewaye shi, ya tsare shi, ya hana shi fita, ya hana shi sakat zuwa wani lokaci mai tsawo. Ya zama Herakl baya iya komai, baya iya motsi. Sarkin Farisawa ya ci shi da yaƙi, yaƙi ya cinye shi. Bayan wasu lokuta da Ƙur'ani ya yi bayani, sai gashi Allah ya juya abun. Shi Herakl ya zo ya yi nasara, Rumawa sun dawo sun yi nasara a kan Farisawa. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, faɗin Allah alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Yace ghulibat wa ghalabat, ita Rum ghulibat wa ghalabat. Ghulibat, an yi galaba a kanta, an rinjaye ƙasar Rum. Wa ghalabat, ita ma daga baya kuma ta yi rinjaye, kamar yadda tarihi zai zo ya tabbatar. Mushrikai sun kasance suna so kuma suna fatan Allah ya sa Farisawa su yi nasara akan Romawa. Su mushrikai kenan masu bautar gunki. Su burin su Farisawa su yi nasara akan Romawa, saboda su masu bautar gunki ne.
Musulmai kuma suna son Rumawa su yi nasara akan Farisawa saboda su ɗin ahlul kitab ne. An gaya wa Abubakar wannan magana, shi kuma Abubakar ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji abin da yake faruwa. Sai annabi ya ce Abubakar, amma innahum sayaglibun, amma dai da sannu za su yi rinjaye. Abubakar ya je ya gaya musu, suka ce a sa mana wani lokaci da mu da kai, in muka yi nasara muna da kaza, kana da kaza, idan ku kuka yi nasara kuna da kaza, kuna da kaza. Aka sanya lokaci, wasu lokuta kamar shekara 5, ba a dai samu wannan nasara ɗin ba. Abubakar ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya ce ala ja'altaha ila dun al-ashr, ai da ka saka magana cewa Rumawa za su samu nasara zuwa ga shekarun da ba su kai 10 ba, da ya fi, da ba shekara 5 za ka sa ba. Saboda Allah ya ce fi bid'i sinin, a cikin bid'i sinin, bid'i sinin ana nufin daga shekara 3 zuwa shekara 9 ne. Da ka sa zuwa shekarun da ba su kai 9 ba, to da shi ne annabi yana da garanti wannan galaba za ta zo. To Allah ya faɗa kamar yadda malam ya karanta mana jiya, sai kaɗan maimaita mana farkon sura mu je mai faru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين.
Haka.
لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
Alif lam mim, waɗannan harufa mun sha fassara su kamar yadda a yawan littattafan tafsiri ana faɗan cewa suna daga cikin sirrin Alƙur'ani, kuma akan ce Allahu alamu bi muradihi bi zalik. Allah shi ya baro kansa sani da manufa dangane da waɗannan kalmomi. Allah ya ce ghulibatir rum, an rinjayi Rumawa, shine faɗan da na gaya muku tsakaninsu da Farisawa. Fi adnal ardi, ana nufin wato a ƙasa mafi kusanci, aqrabu ardi shami ila ardi Faris kenan. Aqrabu ard, wato ƙasa mafi kusanci ta Sham zuwa ƙasar Faris. Imam Ikrima ya ce fi adnal ardi ana nufin a Azri'at da Kaskar ne, sunan wuraren kenan, Azri'at da Kaskar. Mujahid ya ce arzul jazira ake nufi. Imam Muqatil yana ya ce ana nufin Urdun ne da Filistin. Wa hum min ba'di ghalabihim, su Rumawa bayan Farisawa sun yi galaba a kansu, to sayaglibun, su ma za su yi nasara, za su yi galaba a kan Farisawa ɗin. Amma wannan zai faru ne a tsakanin wasu shekaru, fi bid'i sinin, a wasu 'yan shekaru daga 3 zuwa 9, shine bid'i sinin. Abdullahi Ibn Umar da Abu Sa'id Khudri da Al-Hassan da Isa Ibn Umar sun karanta maimakon ghulibatir rum sai suka karanta ghalabatir rum, ghalaba bi fatil ghaini wal lam.
Sannan sai suka ce sayughlabun bi dhammil ya wa fathil lam. Suka ce ta sauka ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari akan galabar Rumawa akan Farisawa. Su a wannan fassara kenan. Abinda ayar take nufi, lallai za a rinjaye Rumawa, za a yi yaƙi, za a kayar da Rumawa a ƙasa wacce take kusa da ku, amma bayan rinjaya su da aka yi, su ma za su yi rinjaye. Wasu malaman suka ce yaglibuhumul muslimuna fi bid'i sinin, musulmi za su rinjaye su a cikin wasu 'yan shekaru. A wannan fassara kenan. Bayan wannan mudda lokaci ya ƙare, to kuma wani abun zai faru. Allah ya ce lillahi al'amr. Amma wannan fassara ta farko ita tafi inganci akan wannan shigar da musulmi a ciki. Asalin zancen tsakanin Farisawa ne da Rumawa, amma mun faɗa ne saboda amana ta ilimi, wasu suna magana akan musulmi ne. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, na Allah ne al'amari a farko da baya duka. Abinda ake nufi min qabli daulatin Rum ala Faris, kafin wato Rumawa su samu daula akan Farisawa da bayan haka din, kowa ma dai ya samu galaba akan dan uwansa. Lillahi al'amru, na Allah ne. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, a wannan rana ne musulmi za su yi faraha, za su yi farin ciki kenan. Da me za su yi farin ciki? Bi nasrillah, bi nasrillah.
بنصر الله.
Da nasarar Allah da ya bayar.
ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Bi nasrillahi rum ala Faris, musulmi za su yi farin ciki lokacin da Allah ya ba wa Rumawa ƙarfi da nasara akan Farisawa. Yana so ku gane a yanda labarin ya zo a nan a cikin Alƙur'ani, su musulmi suna goyon bayan Rumawa ne saboda sun fi kusa da su, saboda su ahlul kitab ne, ba mushrikai ba ne. Manzo Allah ya yi farin ciki da muminai sun yi farin ciki akan nasara da aka yi akan mushrikai ranar yaƙin Badar, da kuma zuhur Ahlul kitabi ala ahli shirk, da yanda Ahlul kitabi suka yi nasara akan mushrikai. Allah yansuru man yasha, shine yake taimakon wanda ya ga dama. Wa huwal azizu, Allah shine mai rinjaye, shine al-ghalib. Ar-rahim, shine mai tausayi, bil mu'minina, da mu'minai. Wa'ad Allah.
وعد الله.
Na'am.
لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa'ad Allah, wannan nasbun ne alal masdar, kamar yadda malaman fiqh nahwu suka faɗa. Ai wa'ad Allah wa'adan bi zuhurir Rum ala Faris. Allah yayi alƙawari cewa Rumawa za su yi nasara akan Farisawa, kuma la yukhlifu Allahu wa'dahu, Allah bai zai saba alƙawarinsa ba, walakin aksarun nasi la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Yanda al'amarin yake shine, su asalin Rumawa ɗin nan, bari mu ji ɗan tarihin su kaɗan, ba da yawa ba. Rumawa su suna da tushe ne da asali daga wani mutum da ake ce da shi Al'is ibnu Ishaq ibnu Ibrahim. Annabi Ibrahim yana da suna, yana da Annabi Ibrahim yana da ɗa Ishaq, ko mun karanta da ku. To shi Annabi Ishaq yana da ɗa mai suna Al'is, Al'is bil ain was sad. To da aka bi tarihin su Rumawa ɗin nan, sai aka ga ashe tushen su daga jikan Annabi Ibrahim ne. ‘Ya'yan baffanu suke, abna'u ammu bani Isra'il ake cewa ga bani Isra'il. Ana ce da su Banul Asfar, su Rumawa. Da suna kan addinin Yunan ne.
Shi kuma Yunan daga zuri'ar Yafis ibn Nuh, abna'u ammi Turk kenan. Akwai Yafis ɗan gidan Nuha, wanda duk 'ya'yan bafanu ne na Turk. Su kuma suna bautan taurari ne, wasu taurari da ake ce da su a sayyara asaba, wasu taurari ne masu tafiya guda bakwai. To su kuma waɗannan mutanen taurari suke bautawa, shine ake ce da su almutahayyira, su kuma sunansu kenan. Waɗannan mutane masu bautan wannan taurari guda bakwai a sayyara su ne suka assasa, suka kafa foundation na ƙasar Dimashq ko garin Dimashq. Akwai Ma'bad, wurin bauta a Dimashq, waɗannan su ne suka yi. Akwai mihrab, maharib, waɗanda suke kallon hagun ɗin ƙasar ko garin. Su Rumawa, tarihi ya tabbatar suna kan addininsu wanda ba na musuluncin ba har zuwa lokacin da aka turo Annabi Isa ɗan Maryam. Da aka buga lissafin shekarun, ya kai shekara 300 suna kan addininsu. Wanda yake mallakar Sham, sarkin Sham a wannan lokaci wani ne ake ce da shi Kaisar. Da Sham da Jazira a wannan lokacin shine Kaisar. Za ku ji ana cewa Kisra da Kaisar. To wannan Kaisar shine sarkin da yake mallakan wannan tsibirin da Sham da Jazira duka. Wannan Kaisar ɗin shine mutum farko da ya fara shiga addinin Kiristanci a wancan lokaci. Ina so ku gane asalin tushen mutanen Rome ko Rumawa da Kiristanci. Wannan sarki na Kaisar shine awwal man dakhala dinin Nasraniya ko dinin Nasara cikin sarakunan Constantiniya ko sarakunan Constantino ibn Qustun, ibn Qustus kai, Constantine ibn Qustus. Mahaifiyarsa ita ce Maryam. Shi wannan sarki Kaisar, mahaifiyarsa sunanta Maryam Alhilaniya, Alhilaniya Ashadqaniya, Alhilaniya Ashadqaniya. Ita kuma ta taho ne daga ƙasar Harran. Ita ma ta zama Kirista kafin shi. Ta kira ɗanta zuwa addinin Kiristanci tun wancan lokacin. Da ɗan filosofa ne, filosof ne kawai, sai bi uwarsa, tunda uwarsa Kirista ne, shi ma sai zama Kirista, shi Kaisar kenan. Wasu suna cewa ya dai bita ne ba wai don yana son Kiristancin ba, yayi ne ta kiyaye irin ta 'yan Shi'a, a bayyana wani abu a ɓoye wani abu a zuciya, munafurci kenan. Kiristawa a wancan lokacin, Nasara suka haɗu a ƙarƙashinsa, suka yi ta munazara da tattaunawa tare da wani ana ce da shi Abdullahi ibnu Aryus. Suka samu saɓani mai yawa a tsakaninsu a wancan lokaci. Tun daga lokacin aka fara samun bambancin ra'ayi. To wannan wani abu kenan kaɗan daga cikin labarin waɗannan mutane waɗanda suke wato Rumawa, Kirista ne dai kenan ko abinda za mu riƙe kenan. To sai mu dawo maganar yaƙi tsakanin Farisawa da Rumawa. Ya aka yi har aka yi galaba akan Rumawan nan, waɗannan Kiristocin kenan? Kenan dukkansu dai ba akan musulunci ba ne. Su waɗancan masu bautar suna da gumakansu, suna bautar gunki, suna bautar wuta. Waɗancan kuma suna da littafinsu, aladinul Masih kenan. To an samu waƙa'a, fada tsakanin Paris da Rome, fada mummuna. A matakin farko Farisawa suka kada Rumawa. A mataki na biyu Rumawa suka kada Farisawa. Kamar yadda su Ibn Abbas suka ba da labari, Allah musu rahama. Imam Mujahid ya ce wannan abu ya faru a jazira ne. Jazira ɗin nan shine aqrabu biladil ar-Rum min Faris, shine mafi kusan gari na Rumawa da Farisawa daga, wato shine yafi kusa da Rumawa in ka hada da Faris. Allah shine masani. Bayan wani lokaci Allah ya juyar da al'amarinsa, wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, su kuma Rumawa suka buge Farisawa suka danne su. To wannan lokacin nasarar farko da kada Rumawa da aka yi da kuma dawowa da Rumawa suka samu galaba, gwamnati ta dawo hannunsu ko mulki ya dawo hannunsu ko bayan fada suka samu ƙarfi, shekara nawa ne? Shine shekara 9. Shine Qur'ani bai ce taran ba, sai ce fi bid'i sinin. A lissafin Larabawa idan an ce bid'a ana nufin daga 3 zuwa 9, kamar yadda na yi mana bayani. To haka da yake, lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Ko ma miye ma abu na farko na Allah ne, a baya ma dai na Allah ne. Duk abin da ya same ka a farkon rayuwa Allah ne, ko an danne ka Allah ne, ko ka samu nasara ma Allah ne. Mu musulmi mun san da wannan. Ai min qabli zalika wa min ba'di. An yi bina'in sa ala dam, lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, mabniyun ala dam, saboda an yanke mudaf din, shine faɗin sa wato a qablu din. Shikenan sai aka yi niyya kenan, suka ce shine qawluhu qablu anil idafati wa nuwiyat, niyyarsa aka sa ba a kawo lafazin ba. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, a ranar ne mu'mine za su yi farin ciki bi nasrillah. Wannan farin cikin shine taimakon da Allah ya wa Rumawa. Su ne mutanen wannan sarki da na gaya muku, Kaisar, wanda ya karɓi addinin Kiristanci a wajen mahaifiyarsa, shine Malikul Sham. Allah ya taimake shi ya yi galaba a kan Farisawa, mutanen Kisra su kuma. To nan kaji shine tarihin Kisra da Kaisar ɗin kenan. Shi Kaisar sarkin Romawa Kirista ne, shi kuma Kisra bi kasril kaf, Kisra wancan Kaisar ka, wannan kuma Kisra. Asalinsu su ne Majusawa masu bautar wuta. Kenan an buga yaƙi da Kiristoci da masu mai bautar wuta. Kun ga wannan ba dukkansu gaba ɗaya kafirai ne, arna ne, amma sun yi faɗa a junansu. Kowa yana tuhuman ɗan uwansa ba daidai yake ba. Amma yau duniya ta sa sun haɗa kansu don su yi faɗa da musulmi, amma asali su ma ba a daidai suke ba, su ma ba sa jituwa da juna. To yaushe ne a tarihi, a wani lokaci ne Rumawan suka yi nasara akan Farisawa? Yaushe ne Kaisar ya yi nasara akan Kisra kenan? Wasu malamai suka ce ranar yaƙin Badar, a wannan ranar ne aka samu wannan nasara ɗin. Da yawa cikin malamai haka suka faɗa, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa. Wasu malaman suka ce bal kana nasrul Rum ala Faris amal Hudaybiyya. Nasarar da Rumawa suka yi akan Farisawa shine lokacin shekarar Hudaybiya, lokacin da sahabbai suka tafi da manzon Allah za su je su yi umra, kafirai suka hana manzon Allah shiga Makka tare da shi da sahabbai, har aka yi sulhul Hudaybiya a wannan lokaci ne. Haka suka faɗa, suka ce daman Shi Kaisar ai yayi bakance cewa idan Allah ya bashi nasara ya kada abokin hamayyarsa Kisra, sai ya yi tafiyar kafa mai nisa daga Hims zuwa Iliya. Tafiya ne mai nisa, lokaci bai bani dama na gano adadin kilomitocin ba. Ina ne Iliya? Zuwa Baitul Maqdis ne. Sarkin Farisawa, ay sarkin Rumawa, ya ce in dai aka zo yaƙin nan, in ya samu nasara, saboda tsabar murna zai yi tafiyar kafa tun daga Hims har zuwa Baitul Maqdis. Zai yi wa Allah godiya akan wannan dama da Allah ya bashi, kuma haka din yayi, sai da yi tafiyar kafa. Da ya she Baitul Maqdis, bai fita daga Baitul Maqdis ba, yana Baitul Maqdis. Ina so ku gane tarihin. Yanzu an je an yi yaƙi, ya ci nasara ko ya kada Farisawa ko ya kada Majusawa, Majus. Ya yi wa Allah godiya, ya zo Baitul Maqdis, wannan masallaci, masallacin Kudus da ake cewa, hannan ya zo. Yana isowa sai ya zauna, ya ƙi ya fita daga wannan wuri. Kwatsam sai ga wasiƙa kuma ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya turo ta tare da wani sahabi mai suna Dihiya Ibnu Khalifata al-Kalbi. Dihiya Ibnu Khalifata al-Kalbi shine wannan sahabi kyakkyawa, mai kyakkyawar halitta, wanda duk a cikin sahabbai ya fi kowa kyau. Shine mala'ika Jibrilu idan ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai masa magana, yana so ya fito da sifar ɗan adam, to sai ya ɗauki kamar ko sifar Dihiya Ibnu Khalifata al-Kalbi, sai ya zo su yi ta hira da Annabi, sai sahabbai su ɗauka wannan Dihiya ɗin ne, alhali kuma ba Dihiyan ba ne, kamar sa dai kawai ke ɗauka. Shi kuma wannan sahabin falalarsa kenan, in dai mala'ika Jibrilu zai zo gurin Annabi da sifar mutum, to insha Allahu to da kamarsa zai zo. Sai ga Dihiya ya taho, ga wancan sarki ya zo yana murna, ana ta masa fadanci a Baitul Maqdis. Sai ga Dihiya ya zo da wasiƙa, ya ce gashi a bawa sarkin Busra. Akwai Azimu Busra ake cewa, Busra. To shi kuma Azimu Busra ya ɗauki takarda ya ce ga ta nan zuwa Kaisar. Yayin da takarda ta isa gare shi, ya buɗe takarda ya gani, min Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaza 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 kaza, ina umartan ku kuɗin ma ku shigo musulunci. To fa ga can yayi yaƙi, yayi nasara, to ga takarda kuma ana ce masa fa da saura fa tukunna ya zo ya shiga musulunci, shine zai ɗauki seti. Aiki ya jiƙa kenan. Sai ce wai bari ku ji malam. Sai ce man bishami min arabil Hijaz, a nan Sham gaba ɗaya wani mutum ne cikin Larabawan tsibirin Hijaz? Hijaz inda Annabi yake kenan sallallahu alaihi wasallama, mana wanda yake da labari akan wannan mutumin. To ashe Abu Sufyan yana nan, shine Sakhr ibn Harb. Sai aka je aka ce akwai Abu Sufyan, shine sunansa Sakhr ibn Harb. A lokacin ba musulmi ba ne shi Abu Sufyan. Aka ce ka zo, sarki yana kiranka, Kaisar yana kiranka. Abu Sufyan Sakhr ibn Harb al-Umawi ya zo cikin jama'a, manya-manyan mutane cikin Qurayshawa suka rako shi. To lokacin shi Abu Sufyan yana ina? Yana Gaza, wannan zirin Gaza da yanzu Isra'ila suke ta kashe musulmi, shine ake ce da shi Gaza a Larabci. A Larabci Gaza, da Turanci kuma suna cewa Gaza. To a lokacin Abu Sufyan yana can Gaza ko Gaza. Aka taho da su da shi da manya-manyan Qurayshawa zuwa gurin sarki, suka zauna gaban Kaisar.
Sai ya ce da shi, ayyukum aqrabu nasaban bi hadha ar-rajul alladhi yas'umu annahu nabi. Kai, ku ne Larabawan da kuke rayuwa a wajen wannan mutumi, ku ji don Allah magana da ya faɗa malam ta rashin kirki akan wannan mutumin da yake raya cewa wai shi annabi ne. Jama'a, wannan shine farkon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin gwagwarmayan da ya sha da manya-manyan sarakuna da shugabanni waɗanda suke mulkan duniya. Yanzu nan wai tambaya ake yi, kai, a cikin kuwaye yake da dangantaka da wannan mutumin? Wai bara ma a ce Muhammadu ba, da wannan mutumin da yake raya, da wannan mutumin da yake da'awar cewa shi annabi ne. Abu Sufyan ya ɗaga hannu ya ce ana, ya ce gani. Kuma tabbas Abu Sufyan ɗan uwa ne ga annabi, kuma abokin annabi ne, sa'an manzan Allah ne, tare suka tashi suka yi yarinta. A riwaya ma aka ce irin rayuwa ta yarinta da wasanni yara ɗin nan, Abu Sufyan da shi da manzan Allah duk tare suka yi. Kuma yana daga cikin abin da ya dame shi, hassada ta dame shi, ya za a yi suna tare da Muhammadu, komai tare suke, kawai a zo a naɗa shi a ce shi annabi ne, shi kuma Abu Sufyan da zama mabiyi. Wannan ya taimaka hasada a da ɗin kafin ya musulunta ta hana shi ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ta faɗa da shi. Ina so na shaida maka ba mu da lokacin tarihin nan, amma da an gaya ma irin adawa da ƙiyayya da Abu Sufyan ya nuna manzon Allah, labarin bai da daɗi. Amma ka san malam, Allah mai iko, sai Allah ya kaddara annabi ya aure yarsa. Sai da manzon Allah ya auri yar Abu Sufyan, Ramla binti Abi Sufyan. Me ya faru? Aka Allah ya kaddara. A'a, baban nata ya musulunta ne? Wallahi bai musulunta ba. Ta yadda da annabi ta so shi ƙwarai kuwa, kuma annabi ya aure ta. Eh, ashe musulmi yana iya zuwa gidan da ba na musulmi ba, in ya samu macen da ta musulunta ta karɓi addini, ya yi jihadi, ya shiga gidan, ya yi cracking gidan, ya yi aure a gidan. Dole sai ya rage kaifin gabar musulunci da gidan yake yi da musulmai saboda an aure yarsu. Ku daina kyamarsu, ku daina gudunsu. In kun samu dama ku auri 'ya'yansu. Duk faɗan da za su yi da ku za su ce wai to ai wannan ya auri 'yarmu, za su ɗaga muku ƙafa. Kuma kuna da dama ku shiga har cikin gidajensu cikin wasa da dariya, tunda akwai sarakuta, ku isan musu da saƙon Allah. Malam, an yi lokacin da wata rana Abu Sufyan yake so ya kawo ziyara gidan 'yarsa da take aure a hannun annabi. Yaya zai yi abin da Allah ya riga ya kaddara? Duba kiyayya da gaba da Abu Sufyan yake da musulunci da musulmai, amma Allah ya murɗe shi, ya rasa yadda zai yi. Yau gashi da kansa ya ɗauki 'yarsa ya ba wa annabi. Allah mai iko, ya fa'alu ma ya sha'u. Sai Abu Sufyan ya ce yana so zai kawo 'yarsa ziyara. Sai ta ce ka tsaya, zan nemi izinin mai gidana. To fa ta gaya wa annabi, manzo Allah ya ce ba matsala, ki bashi dama ya zo. Yau sai ga Abu Sufyan yana kafiri mai fada da addini, ya shigo gidan annabi sallallahu alaihi wasallam duba yarsa. Ashe uba ya halatta ya je ya duba yarsa, ya ga gidan yarsa, ya gaida yarsa. Ba irin mu yanzu da muke da wata aƙida ta fulatanci, mutum wai ya aurar da yarsa wai burgewa ne ma, wai tun da yake shi bai ma taɓa sanin gidan yarsa ba, kuma yana ganin burgewa ne. A'a, ba laifi ba ne mutum ya je ya ga gidan yarsa. Ba laifi ba ne wata rana mutum ya buga mota ya je gaida surukansa, ya gaida jikokinsa. Wannan duk ba laifi ba ne. Sai ga Abu Sufyan a gidan manzon Allah, kuma a ɗakin annabi tsundum. Yana zuwa sai ga shimfiɗar annabi, Sai ya yi wuf zai je zauna, sai 'yar tasa sai ta fusge shimfiɗar, kamar buzu, kamar kafet, kamar abun zama, sai ta fusge. Sai ce, a'a, ya ke yata, kina ganin ni a matsayina na sarki ko jagora babba a cikin mutane na da addini na, daraja ta tafi ƙarfin in zauna a wannan ƙasƙantacciyar shimfiɗar? Ko ku kina ganin ni ɗin ne ban isa ba in zauna a shimfiɗar Muhammadu? Sai ta ce, ya baba, na biyun, kai ɗin ne baka isa ba ka zauna a wannan shimfiɗar mijina musulmi, li'annaka mru'un najis, saboda kai mutum ne najisa ne kai. Ya Rahman, ta sha aƙida, ta sha aƙida, ta ƙoshi. Ta yaushe ne a tarihi, a wani lokaci ne Rumawan suka yi nasara akan Farisawa? Yaushe ne Kaisar ya yi nasara akan Kisra kenan? Wasu malamai suka ce ranar yaƙin Badar, a wannan ranar ne aka samu wannan nasara ɗin. Da yawa cikin malamai haka suka faɗa, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa. Wasu malaman suka ce bal kana nasrul Rum ala Faris amal Hudaybiyya. Nasarar da Rumawa suka yi akan Farisawa shine lokacin shekarar Hudaybiya, lokacin da sahabbai suka tafi da manzon Allah za su je su yi umra, kafirai suka hana manzon Allah shiga Makka tare da shi da sahabbai, har aka yi sulhul Hudaybiya a wannan lokaci ne. Haka suka faɗa, suka ce daman shi Kaisar ai yayi bakance cewa idan Allah ya bashi nasara ya kada abokin hamayyarsa Kisra, sai ya yi tafiyar kafa mai nisa daga Hims zuwa Iliya. Tafiya ne mai nisa, lokaci bai bani dama na gano adadin kilomitocin ba. Ina ne Iliya? Zuwa Baitul Maqdis ne. Sarkin Farisawa, ay sarkin Rumawa ya ce in dai aka zo yaƙin nan, in ya samu nasara, saboda tsabar murna zai yi tafiyar kafa tun daga Hims har zuwa Baitul Maqdis. Zai yi wa Allah godiya akan wannan dama da Allah ya bashi, kuma haka din yayi, sai da yi tafiyar kafa. Da ya she Baitul Maqdis, bai fita daga Baitul Maqdis ba, yana Baitul Maqdis. Ina so ku gane tarihin. Yanzu an je an yi yaƙi, ya ci nasara ko ya kada Farisawa ko ya kada Majusawa, Majus. Ya yi wa Allah godiya, ya zo Baitul Maqdis, wannan masallaci, masallacin Kudus da ake cewa, hannan ya zo. Yana isowa sai ya zauna, ya ƙi ya fita daga wannan wuri. Kwatsam sai ga wasiƙa kuma ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya turo ta tare da wani sahabi mai suna Dihiya Ibnu Khalifata al-Kalbi. Dihiya Ibnu Khalifata al-Kalbi shine wannan sahabi kyakkyawa, mai kyakkyawar halitta, wanda duk a cikin sahabbai ya fi kowa kyau. Shine mala'ika Jibrilu idan ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai masa magana, yana so ya fito da sifar ɗan adam, to sai ya ɗauki kamar ko sifar Dihiya Ibnu Khalifata al-Kalbi, sai ya zo su yi ta hira da Annabi, sai sahabbai su ɗauka wannan Dihiya ɗin ne, alhali kuma ba Dihiyan ba ne, kamar sa dai kawai ke ɗauka. Shi kuma wannan sahabin falalarsa kenan, in dai mala'ika Jibrilu zai zo gurin Annabi da sifar mutum, to insha Allahu to da kamarsa zai zo. Sai ga Dihiya ya taho, ga wancan sarki ya zo yana murna, ana ta masa fadanci a Baitul Maqdis. Sai ga Dihiya ya zo da wasiƙa, ya ce gashi a bawa sarkin Busra. Akwai Azimu Busra ake cewa, Busra. To shi kuma Azimu Busra ya ɗauki takarda ya ce ga ta nan zuwa Kaisar. Yayin da takarda Ta isa gare shi, ya buɗe takarda ya gani, min Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaza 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 kaza, ina umartan ku kuɗin ma ku shigo musulunci. To fa ga can yayi yaƙi yayi nasara, to ga takarda kuma ana ce masa fa da saura fa tukunna ya zo ya shiga musulunci, shine zai ɗauki seti. Aiki ya jiƙa kenan. Sai ce wai bari ku ji malam, sai ce man bishami min arabil Hijaz, a nan Sham gaba ɗaya wani mutum ne cikin larabawan tsibirin Hijaz, Hijaz inda annabi yake kenan sallallahu alaihi wasallama, mana wanda yake da labari akan wannan mutumin. To ashe Abu Sufyan yana nan, shine Sakhr ibn Harb. Sai aka je aka ce akwai Abu Sufyan, shine sunansa Sakhr ibn Harb. A lokacin ba musulmi ba ne shi Abu Sufyan. Aka ce ka zo, sarki yana kiranka, Kaisar yana kiranka. Abu Sufyan Sakhr ibn Harb al-Umawi ya zo cikin jama'a, manya-manyan mutane cikin Qurayshawa suka rako shi. To lokacin shi Abu Sufyan yana ina? Yana Gaza, wannan zirin Gaza da yanzu Isra'ila suke ta kashe musulmi, shine ake ce da shi Gaza a Larabci. A Larabci Gaza, da Turanci kuma suna cewa Gaza. To a lokacin Abu Sufyan yana can Gaza ko Gaza. Aka taho da su da shi da manya-manyan Qurayshawa zuwa gurin sarki, suka zauna gaban Kaisar. Sai ya ce da shi, ayyukum aqrabu nasaban bi hadha ar-rajul alladhi yasumu annahu nabi. Kai, ku ne larabawan da kuke rayuwa a wajen wannan mutumi, ku ji don Allah magana da ya faɗa malam ta rashin kirki akan wannan mutumin da yake raya cewa wai shi annabi ne. Jama'a, wannan shine farkon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin gwagwarmayan da ya sha da manya-manyan sarakuna da shugabanni waɗanda suke mulkan duniya. Yanzu nan wai tambaya ake yi, kai a cikin kuwaye yake da dangantaka da wannan mutumin? Wai bara ma a ce Muhammadu ba, da wannan mutumin da yake raya, da wannan mutumin da yake da'awar cewa shi annabi ne. Abu Sufyan ya ɗaga hannu ya ce ana, ya ce gani. Kuma tabbas Abu Sufyan ɗan uwa ne ga annabi, kuma abokin annabi ne, sa'an manzan Allah ne, tare suka tashi suka yi yarinta. A riwaya ma aka ce irin rayuwa ta yarinta da wasanni yara ɗin nan, Abu Sufyan da shi da manzan Allah duk tare suka yi. Kuma yana daga cikin abin da ya dame shi, hassada ta dame shi, ya za a yi suna tare da Muhammadu, komai tare suke, kawai a zo a naɗa shi a ce shi annabi ne, shi kuma Abu Sufyan da zama mabiyi. Wannan ya taimaka hasada a da ɗin kafin ya musulunta ta hana shi ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ta faɗa da shi. Ina so na shaida maka ba mu da lokacin tarihin nan, amma da an gaya ma irin adawa da ƙiyayya da Abu Sufyan ya nuna manzon Allah, labarin bai da daɗi. Amma ka san malam Allah mai iko, sai Allah ya kaddara annabi ya aure yarsa. Sai da manzon Allah ya auri yar Abu Sufyan, Ramla binti Abi Sufyan. Me ya faru? Aka Allah ya kaddara. A'a, baban nata ya musulunta ne? Wallahi bai musulunta ba. Ta yadda da annabi ta so shi ƙwarai kuwa, kuma annabi ya aure ta. Eh, ashe musulmi yana iya zuwa gidan da ba na musulmi ba, in ya samu macen da ta musulunta ta karɓi addini, ya yi jihadi, ya shiga gidan, ya yi cracking gidan, ya yi aure a gidan. Dole sai ya rage kaifin gabar musulunci da gidan yake yi da musulmai saboda an aure yarsu. Ku daina kyamarsu, ku daina gudunsu. In kun samu dama ku auri 'ya'yansu. Duk faɗan da za su yi da ku za ce wai to ai wannan ya auri 'yarmu.
Za su ɗaga muku ƙafa, kuma kuna da dama ku shiga har cikin gidajensu cikin wasa da dariya, tunda akwai sarakuta, ku isan musu da saƙon Allah. Malam, an yi lokacin da wata rana Abu Sufyan yake so ya kawo ziyara gidan yarsa da take aure a hannun Annabi. Yaya zai yi abin da Allah ya riga ya kaddara? Duba kiyayya da gaba da Abu Sufyan yake da musulunci da musulmai, amma Allah ya murɗe shi, ya rasa yadda zai yi. Yau gashi da kansa ya ɗauki yarsa ya ba wa Annabi. Allah mai iko, ya fa'alu ma ya sha'u. Sai Abu Sufyan ya ce yana so zai kawo yarsa ziyara. Sai ta ce, ka tsaya, zan nemi izinin mai gidana. To fa, ta gaya wa Annabi, manzo Allah ya ce ba matsala, ki bashi dama ya zo. Yau sai ga Abu Sufyan yana kafiri mai fada da addini ya shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam duba yarsa. Ashe uba ya halatta ya je ya duba yarsa, ya ga gidan yarsa, ya gaida yarsa. Ba irin mu yanzu da muke da wata aƙida ta fulatanci, mutum wai ya aurar da yarsa wai burgewa ne ma, wai tun da yake shi bai ma taɓa sanin gidan yarsa ba, kuma yana ganin burgewa ne. A'a, ba laifi bane mutum ya je ya ga gidan yarsa. Ba laifi bane wata rana mutum ya buga mota ya je gaida surukansa, ya gaida jikokinsa. Wannan duk ba laifi bane. Sai ga Abu Sufyan a gidan manzon Allah, kuma a ɗakin Annabi tsundum. Yana zuwa sai ga shimfiɗar Annabi, sai ya yi wub zai je zauna, sai yar tasa sai ta fusge shimfiɗar, kamar buzu, kamar kafet, kamar abun zama, sai ta fusge. Sai ce, a'a, ya ke yata, kina ganin ni a matsayina na sarki ko jagora babba a cikin mutane na da addini na, daraja ta tafi ƙarfin in zauna a wannan ƙasƙantacciyar shimfiɗar? Ko ku kina ganin ni ɗin ne ban isa ba in zauna a shimfiɗar Muhammadu? Sai ta ce, ya baba, na biyun kai ɗin ne baka isa ba ka zauna a wannan shimfiɗar mijina musulmi, li'annaka mru'un najis, saboda kai mutum ne najisa ne kai. Ya Rahman, ta sha aƙida, ta sha aƙida, ta ƙoshi. Ta ce wa babanta, saboda kafiri ne kai, saboda kai najasa ne kai, baka isa ka zauna a shimfidar Annabi Muhammadu ba. Ya ce eh. Ta ba shi wurin zama, ta ce zama zama za ka zauna, amma ba dai ka zauna akan shimfidar Annabi ba. Wannan yana nuna mata ashe ya kamata su rinka mutunta shimfidar mijinsu, ba wai su rinka barin shimfidar mijinsu ta zama ta banza ba, ba ta da kima. Ƙawarki ta zo ki ajiye ta a gefen gadon mijinki saboda ba ki da hankali. Haka kawai wani ya zo an ba da shimfiɗar mai gida an ba shi, a'a, sai in matsayinsa ya kai da darajarsa. Yanzu lalacewar matanmu Hausa Fulani, Allah shirye su, mace takan iya yin baƙuwa ta shimfiɗe ta akan gadon mai gidanta idan baya nan. Ta yi baƙuwa ta shimfiɗe baƙuwar ta fa akan gadon mijinta da suke sunna akai, saboda ba ta da addini, ba ta je makaranta ba, ba ta san mutuncin shimfiɗar miji ba. Shi sa Annabi ya ja kunnen mata, ya ce kar ku yadda ku rinka shigar da wasu gidajen mazajen ku sai da izininsu. Wani ɗan renin hankali kwanaki mun wata tambaya, na ji haushin tambayar nan. Wai irin wannan ne wai ta faru, wai wata mata wai ta je ta shimfiɗar da, ba ni sunanta, ta shimfiɗar da wata mata a shimfiɗar gadon da ba mijinta ba, wai mutumin wai ya dawo da daddare, da ya dawo wai ya ɗauka matarsa ce, wai shikenan aka je aka ta alaƙa, wai har aka zo aka ɗauki. Nace kakare na mun hankali wallahi. Nace duk a zo a yi wannan abun gaba ɗaya duk ba a gane ba, shi bai gane ba, ita bata gane ba, saboda kun samu malamai a banza za su rinka muku fatawa. Wai wallahi duk ba a fahimta ba. Ka ji fadan Allah. To ko kurma ne da kurma dai ai a sayar da za a yi, ko kuwa dai ko Ne da makaho, ai yayi wani lalime lalime da ya gano wani abu dai. Allah ya sauke. Ai ta yi wa mutane fatawa ta ƙurar wallahi. Ni na rasa ma yadda zan yi da fatawan nan, sai da na nutsu tukunna na samu dai na ba da amsa da baran faɗe ta yanzu a nan ba. Mu dawo kan kisar mu. Abu Sufyan ya zo gidan Annabi ya zauna ko, amma kun san waye Abu Sufyan? Malam, bari ku ji mamaki. Yanzu wannan sarki a can ƙasar fa ake wannan abin, shi manzon Allah baya wurin. Waye ya fi kusanci da wannan mutumin da yake da'awar shi annabi ne? Ka duba, ba su fa yadda annabi annabi ba ne, ba su yadda ba. Wai suna ga annabi kawai tutiya yake kawai, manzon Allah da'awa yake kawai, amma ba annabi ba ne. Sai Abu Sufyan ya ce ni ina kusa da shi. Ya ce to ina so zan maka tambayoyi. Shi sarkin kenan, Kaisar. Ya ce zan maka tambayoyi dangane da wannan mutumin. Wai waye mutumin? Wai manzon Allah ne fa malam, bai kai wai su ce masa Muhammadu ba ma, wai sai a ce wai wannan mutumin. Wai zan maka tambaya akan wannan mutumin, ku kuma da kuka zo tare da shi manya-manyan Qurayshawa, in yayi ƙarya ku ƙaryata shi a gabana. A fada kenan aka ajiye su Abu Sufyan a gaba, aka jera manya-manyan Qurayshawa a bayansa. Yace to zan maka tambayoyi, ka gaya mun gaskiya. Malam, ka duba yau kafiri yana cewa dan uwansa ya gaya masa gaskiya, amma yau gaskiya ta gagari musulmi. Wannan kafiri ne fa ya ce zai tambaya shi a gaya masa gaskiya. Abu Sufyan ya ce na zauna. Ya ce wallahi laula an ya'suru alayya al-kadiba lakadabtu. Na samu dama yau da zan yi wa manzon Allah, zan yi wa Muhammadu sharri, in yi masa ƙarya, da ba don kada tarihi ya biyo baya a ce Abu Sufyan ya taɓa yin ƙarya ba, ai ko yau da na buga ƙarya akan Muhammadu, to amma ba zan yi ba. Malam, wannan arne ne, kafiri ne, a lokacin bai musulunta ba, yake cewa ba zai yi ƙarya ba don saboda kada tarihi ya haddace cewa ya taɓa yin ƙarya. Ina wanda suka mai da ƙarya yau abincinsu? Ina wanda suka mai da ƙarya cinsu da shansu da rayuwarsu da gidansu da mu'amalarsu da komai? Kasuwarsu akan ƙarya, shagonsu akan ƙarya, ofis ɗinsu akan ƙarya, mu'amalarsu ƙarya, su yi wa matarsu ƙarya, su yi wa 'ya'yansu ƙarya, su yi wa abokanansu ƙarya, ƙarya a sama, ƙarya a ƙasa, kudu, arewa, gabar da yamma, duk ƙarya, gaba ɗaya rayuwarsu ƙarya. Da haka yake rayuwa. In an yi magana sai ce sai ce to waye mai gaskiya yanzu kuma? Ka ji bauta dariya ta rashin kirki malam. Wai gaba ɗaya ba masu gaskiya yanzu sai shi, shi ma makareci ne, to kowa ma makareci ne. Ƙarya kake wallahi, akwai masu gaskiya. To amma malam, ku duba yanda ake respecting gaskiya, hatta waɗanda ba musulmi ba suna respecting gaskiya na daɗin ba. Ya ce kash, ga daidai inda zan yi ƙarya akan mutumin nan, amma ina. Hirakal, afwan, Hirakal sai ya tambaye shi an nasabihi wa sifatihi. Kai, ina cewa Kaisar, Hirakal nake so in ce, afwan. Sai ya ce wannan mutumin me dangantakarsa, kuma ina so ka yi min bayanin sifarsa. Abu Sufyan ya masa bayani, ya ce shi dan wane ne, jikan wane, jikan wane, kaji kaji asalin dangantakarsa. Sifarsa kuma shine mutum mai kama kaza, mai sifa kaza, mai sifa kaza. Yana na'am, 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 saboda yana tuno da abin da ya karanta, ya ji labari. Daman an ce masa a ƙarshen zamani wani mutum zai fito, zai bayyana, mai sifar kaza, sifar kaza, kuma danginsa kaza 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 ne, zai ce shi annabi ne. Sai shi ya tambaye shi, Hirakal, sai ya ce da shi hal yaqdir, wannan mutumin naku yana yaudara? Don Allah mutane, don Allah musulmi, ku ji wannan karatun. Shugaba ne wai ake tambaya, shin wannan shugaban yana yaudara? Wani fa shugaban da yake tambaya, wancan mutumin da yake da'awar shi annabi ne, an taɓa samun yayi yaudara?
Haka duk wanda yake jagorantar mutane kai ya yaudara, ya gaya wa mutane gaskiya. Duk mai yaudara sai wata ran ta bayyana. Duk mai yaudara ƙaryarsa sai ta ƙare. Duk mai yaudara sai an fahimci cewa shi mayaudari ne. Duk mai yaudara kuma yana da wata doguwar tuta da za a kafa masa ranar tashi alƙiyama, liwa'ul gadari. A ɗaga ta a ce duk mayaudari ya zo ya riƙe tutarsa. Duk inda ya zagaya za a ce gashi nan mayaudari ya yaudara a duniya. Wannan kaɗai ya ishe ka baƙin ciki kafin ka shiga wuta. Abu Sufyan ya ce la, baya yaudara. Kaga wannan wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. Gaskiya ita ce hatta abokanan gaba su maka shaida. Jama'a, duniya ta shaida da kafirai da musulmi sun yarda cewa manzon Allah baya yaudara. Sai Abu Sufyan ya ce to amma ranka dai yana da dan bayani. Ya ga Hirakl ya ce wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa sani'un fiha. Amma mu yanzu muna kan wani alkawari, mun yi wata huduna da shi, akwai wani alkawari da muka yi tsakaninmu da shi, daga nan zuwa wani lokaci ba mu san me zai yi ba, ko zai yi yaudara ko bai zai ba, amma dai yanzu dai bai yi ba. Abu Sufyan ya ce a nan ne na samu na dan makala wani abu haka dai da za a sa shakka akan Muhammadu. Ya ce eh, akwai alkawarin da muka yi da shi daga nan zuwa wani ɗan lokaci, to ba mu sani ba dai ko zai yi yaudarar, amma dai yanzu bai yi ba, baya yi. An yi huduna ne tsakanin Annabi sallallahu alaihi sallama da kuma mushrikai da kafiran Makka a ranar Hudaybiya. Menene wannan huduna da aka yi? Shine tsaye da wutar yaƙi shekara 10. To shine Abu Sufyan yake cewa eh, mun yi alkawarin an daina faɗa da yaƙi sai an shekara 10. To amma ba mu sani ba ko zai yaudare mu ya warware wannan alkawarin ya ci amana. To wannan ne dai ba mu sani ba. To jama'a, me dalilin da yasa na kawo muku wannan kissa? A ina aka yi wannan abun? A sulhul Hudaybiyya ne aka yi alkawarin tsaye da tsagaita wutar yaƙi tsakanin mushrikai da kafiran Makka da manzon Allah shekara 10 nan a lokacin sulhul Hudaybiyya ne. To shine wasu malamai suke ce wannan nasarar da aka samu ta Rumawa da suka yi nasara akan Farisawa a daidai wannan lokaci ne da kuma Annabi yake wannan huduna tsakanin kafirai da mushrikan Makka da kuma musulmi. Kaga shine Abu Sufyan ya faɗi wannan magana. Ina fata ana fahimta, lokacin Hudaybiya ne. To wannan kenan. A nan abin da nake so in fahimtar da mu, in gaya wa 'yan uwa shine irin Annabi, irin wahala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha, da gwagwarmaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha tsakaninsa da waɗannan mutane waɗanda ba musulmi ba. Kuma ƙur'aninsa ya ba da labari akan abin da zai faru kuma ya faru, amma duk da haka ba su gaskata shi ba. Don haka musulmi suna da aiki, su yi karatu, su yi ilimi, su zama suna da kyakkyawar mu'amala da abokanan zamansu, kuma su faɗi gaskiya. Idan ka riƙe gaskiya, duk ƙiyayyen mutum gare ka to bai isa ya soke ka dai da ƙarya ba, sai dai ya soke ka da ƙiyayya da ƙin Allah da ƙin addinin musulunci. Allah ya mana afuwa, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Lokacin da Rumawa suka samu nasara akan Farisawa, musulmi sai suka yi farin ciki, saboda su Rumawa kamar yadda na faɗa ahlul kitab ne, kuma suna kusa da musulmi sama da Majusawa. Yanda za a tambaye ka tsakanin Majus da Rum suwa suka fi kusa da musulmi, sai ka ce Rum, Romawa, saboda Ƙur'ani ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu Yahuda walladhina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun, har zuwa ƙarshe. Allah ya ce zaka samu mafi tsananin adawa ga masu imani Waɗanda suka fi kowa ƙiyayya da gaba da faɗa da addini a duniya, Allah ya ce al-yahuda ne, Yahudawa ne. Sannan wallazina asharaku, da kuma mushrikai. Kafiran kala-kala ne, malam. Akwai al-yahud masu da'awar cewa su suna bin Annabi Musa. In na ce Yahudu, Yahudawa, ba sai na dogon jawabi ba.
Mutanen Isra'ila.
Mutanen Isra'ila kenan. A yanzu a duniya in kana so ka gane Yahud, mutanen Isra'ila da wasu kaso mai yawa a Amerika, wanda su suke riƙe da gwamnatocin, suke juya su. Allah ya ce za ka samu mafi ƙin musulunci da musulmai a duniya, wanda suka fi kowa gaba da shari'a, suke fi gaba da musulunci, duk harkar addini idan an kawo sai sun rumurmuce ta, su ne al-yahud. Na biyunsu su ne mushrikai. Kafiri ne amma yana bautar gunki, wanda da wahalan ganin su a yanzu haka akwai su, ba su da yawa sosai. Kafiri mai bautar itace, kafiri mai bautar rana, kafiri mai bautar wata, kafiri mai bautar shuri, kafiri mai bautar dabba, kafiri mai bautar kaza, duk akwai su. Dukan sunansu kafirai. Yahudu kafiri, shi ma mushriki kafiri. To akwai kuma nasara. Su waye nasara? 'Yan Kirista. Su kuma waɗannan su ne suna da'awar suna tare da Annabi Isa, suna da'awar cewa suna bin addinin Annabi Isa ne, da'awa ta baka, amma sun caccanja addinin na Annabi Isa ɗin, ba true addinin Annabi Isa ba suke bi ba da yawansu. To kaga dukkansu dai kafirai ne. To akwai kuma kafiri, tsurar kafiri. Wane ne tsurar kafiri? Wanda shi ba Yahude ba, shi ba mushriki ba, shi ba banasare ba, shi baya wannan group ɗin guda uku. To shine a Hausa muke ce da shi arne. To shine zaka ji Kirista baya so a ce da shi arne, ba Yahude baya so a ce da shi arne, mushriki baya so a ce da shi arne. Saboda shi ba Yahude ya ce ai shi yana da littafi, shi yana da awar yana da littafi da yake bi na Annabi Musa. To amma saɓaninmu da su, sun ƙaryata mana namu annabin. Mu mun yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mun yadda da Annabi Musa, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu da case da su, mun yadda da annabinsu. To amma sun shiga cikin addinin nasu, sun caccanja shi, sun ɓata shi. Kaji ɗaya? Mushrikai su wannan bautar gunki suke yi, bautar itace, bautar rana, bautar wata, wanda suka yi ta wahal da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ta fama da su a Makka, wanda Qur'ani ya ta faɗa da su. Fawailul lil mushrikina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, har zuwa ƙarshe. Duk inda ka ji an ce mushrik mushrik, ana nufin kafiri mai bautar wani abu ba Allah ba, ko mai hada Allah da wani wajen bauta. Kaji kafiri na biyu? To sai kuma na uku shine Kirista. Shi ma Kirista sai ce ai yana da littafinsa, yana da awar yana bin Bible, yana bin littafin Yesu Almasihu, littafin Annabi Isa. Shi ma ba mu da case da shi, mun yadda da annabinsa. Amma me damuwar mu da Kirista? Su kuma sun karyata Annabi Muhammadu. A wurin Kirista Annabi Muhammadu ƙarya ne. To ya za mu yadda da su? Su a wajen Kirista Annabi Muhammadu ƙarya ne. In an gaya musu ce ƙarya ne, maƙaryaci ne, a'udhu billah. Dukkan waɗannan gaba ɗaya uku haka annabi ya ta bugawa da su. To kuma duk Ƙur'ani ya ce da su kafirai ne. To da Hausa mu kuma idan mun zo fassarawa sai mu ce arne. To amma yanzu zamani ya zo sai a ce a daina cewa arne. Arne shine na huɗu, kafiri na huɗu. Wanne ne kafiri na huɗu? Ba banasare ba ne shi, shi ba Kirista ba ne, ba Yahude shi ba ne, sannan kuma shi ba mushriki ba ne. Kai me kai? Arne ne kawai, wanda baya zuwa coci, ba da wani itace da yake bauta, baya bauta rana, baya bauta komai.
Shi bai yadda da Yahudanci ba, bai yadda da Kiristanci ba, bai yadda da Musulunci ba. Kawai shi kafiri ne kawai. Dukkansu waɗannan gaba ɗaya sunansu me? Kafirai a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan musulmi ya fassara arne ana nufin kafiri, to kaga duk zai ce musu arna. Idan kuma ya daga kafa zai ce arne wanda baya ɗaya daga cikin, baya addinan nan guda hudu kenan ko guda uku, shine arne. To kaga bai zai ce Kirista arne ba, bai zai ce ba Yahudi arne ba, bai zai ce mushriki ma arne ba. Ina fatan kun gane bambancin, kun fahimci wannan karatun jayyid. To wannan wanda suka yi ta bugawa su irin su Abu Sufyan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen da annabi ya tafafata da su, akwai wannan kafiran, akwai kuma mushrikai a garin Makka. To Allah ya ce zaka samu wanda suka fi kowa kin addini Yahudawa. La tajidanna ashaddan nasi adawatan, adawa, kiyayya da musulunci ga masu imani sune al-yahuda. Na biyun su walladina ashraku. Sai kuma Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Idan ka dunkule waɗannan kafiran gaba ɗaya, in ka ce wane ne yafi kusancin soyayya ga musulmi, to shine Kirista. Kirista ya fi kusa da musulmi. Ku gane wannan. Wannan shine sirrin da ya sa tun a wancan labarin da na baku labari na nasarar da aka Farisawa suka kada Rumawa, saboda Rumawa Kirista ne, na kuma kawo muku tarihin. To shine musulmi suka ji ba daɗi, me yasa aka yi nasara aka danne Kirista? Ka duba don Allah adalcin musulunci. Aka ce me? Suka ce saboda ai su suna da littafi. Me yasa waɗannan mushrikai masu bautar gunki za su yi nasara akan masu littafi? To kuma Qur'ani ya daɗa nuna mana wanda suka fi kowa nuna ƙauna ga musulmi, in ka kwatanta ƙaunarsu, to Kirista sun fi nuna ƙauna ga musulmi sama da ƙaunar da Bayahude yake. Bayahude ma zai nuna musulmi ƙauna, mushriki kuma ya nuna musulmi ƙauna, kafiri arne haka ya nuna musulmi ƙauna? A'a. To nasare Kirista yana iya son musulmi ta wani dalili, zaman gari, kasuwanci, makotaka, watakila dangantaka ya haɗu, watakila, watakila, watakila. Wannan shine sirrin da ya sa kaga da yawa a cikin ƙasashenmu ana samun zaman lafiya tsakanin musulmi da Kirista, saboda an ɗan fi kusa da su sama da yadda ake da Yahudawa, wanda yau Yahudawa suka fitini musulmi a duniya, suke ta kashe musulmi, 'yan Isra'ila kenan, suna ta kashe Falastinawa. To da tare muke da su a wuri guda, da abin da za su yi ta mana kenan. To amma in ka kwatanta Kirista da Bayahude, to Kirista yana da ɗan sauƙi-sauƙi akan Bayahude. In kuma suka haɗu su biyu, to haɗe baki suke yi su kurkushi musulunci. Allah sa mu fi ƙarfinsu. Ku yi haƙuri, yau karatun namu haka ya zo a matsayin tarihi tarihi, amma dai na tabbatar zai taimaka mana don ci gaba da fassara ma'anonin aya ɗin. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna makomar mu, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan magabatanmu. Aran ma ina ba da haƙuri yau da yakan ba kasuwa harkar taka. Nan gaskiya yau ba a ji ayoyi da yawa ba. Ka yi haƙuri, daman nan kasuwa ma in ya je ba kullum yake ciniki ba. Allah ba da lada. Muna muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.